Shugaba Tinubu ya amince a shiga da tankokin dakon mai zuwa Jamhuriyar Nijar. Minista Wike ya ba 'yan kwangila wa'adi na su kwashe ilahirin shara Abuja ko kuma ya ƙwace aikin daga hannunsu. An kama ɗan jaridan Mali bisa zargin cin mutuncin Janar Tchiani na Nijar. Ga labaran tare da ni, Abdullahi Garba Jani. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da sakin motocin dakon man fetur sama da 1,600 da suka makale a kan iyakar Najeriya da Jamhuriyar Nijar domin sauƙaƙa rayuwar al'umma, musamman a gabanin fara azumin watan Ramadana. Matakin na zuwa ne a wani yunƙuri na tallafawa al'umma musulmi da ke shirin shiga azumi ta hanyar tabbatar da wadatar man fetur da rage wahalar sufuri da hauhawar farashi da ka iya tasowa a wannan lokaci mai muhimmanci. Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa wannan mataki zai taimaka wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu tare da ba da gudunmawa ga kwanciyar hankali da jin daɗin al'umma a yankin, musamman ma a lokacin ibada da ke buƙatar sauƙi da walwala. Jami'an tsaro sun yi nasarar lalata wani abin fashewa da ake zargin 'yan ta'adda ne suka dasa a hanyar Ɗan Jibga Ƙuncin Kalgo a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. An gudanar da aikin ne ta haɗin gwiwar sashen 'yan sanda masu lalata bama-bamai da sashen yaƙi da garkuwa da mutane da kuma sojoji, tare da tsaurara matakan tsaro daga rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yazid Abubakar ya ce an gudanar da aikin ne a ranar Juma'a ƙarƙashin jagorancin SP Abdulrazak Musa Hassan. Ministan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, Nyesom Wike ya baiwa 'yan kwangila kwanaki 3 su kammala sharewa da kwashe shara a Abuja ko kuma fuskantar dakatar da kwangilarsu. Wike ya bayar da wannan gargaɗi ne bayan ziyarar duba ayyukan hanyoyi a Karu, Bwari, Kubwa da hanyar Apo Karshi a Abuja. Ministan ya nuna damuwa kan tarin shara da ke ƙaruwa a gefen hanyar Orozo, Apo Karshi yayin wannan ziyara da ya kai. Darakta Janar na Hukumar Kwastam na Nijar, Kanal Muhammad Sido Yakuba, ya kai ziyara aiki a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ya tattauna da takwaransa na Hukumar Kwastam ta Najeriya. Bayan wani zama tsakanin wakilan ƙasashen biyu, an rattaba hannu kan yarjejeniyoyi domin ƙarfafa tsaro a iyakar ƙasashen domin sauƙaƙawa da farfaɗo da harkokin kasuwanci a manyan hanyoyin shiga da fita na tsakanin ƙasashen biyu. Wannan matakin na nuna fara sasantawa tsakanin mahukuntan Abuja da Yamai bayan watanni na rikicin diflomasiyya tsakanin ƙasashen maƙwabta. Hukumomin ƙasar Mali sun kama tare da tsare ɗan jarida Yusuf Sissoko bisa zargin cin mutuncin shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. Sissoko, wanda shine daraktan jaridar Alternance a Mali, an kama shi ne a ranar Alhamis 5 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki bayan jaridar tasa ta wallafa wani labari da a ciki ta caccaki Janar Tchiani tare da zargin sa da ɗora alhakin harin da ƙungiyar IS ta kai a Yamai kan Faransa, Benin da kuma Cote d'Ivoire. A cikin labarin, jaridar ta kuma zargi Janar Tchiani da ƙarya tare da cewa yana ƙoƙarin mayar da ƙasar Nijar wani ɗakin gwaje-gwaje na siyasar guba. Sai dai ƙungiyar 'yan jarida masu zaman kansu ta riga ta bayyana damuwarta kan kamun Sissoko, inda ta buƙaci a bayar da belinsa kafin ranar 9 ga watan Maris ɗin 2026, ranar da ake sa ran a gurfanar da shi a gaban kotu. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu na Najeriya ya amince a shiga da tankokin dakon mai zuwa Jamhuriyar Nijar. Minista Wike ya ba 'yan kwangila wa'adi na su kwashe ilahirin shara Abuja ko kuma a ƙwace aikin daga hannunsu. An kama ɗan jaridan Mali bisa zargin cin mutuncin Janar Tchiani na Nijar. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku. Ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.